Menene hukuncin mutumin da ya yi bacci da ranar Ramadana? Da Ramadana ne da rana ya yi ta zabga bacci, sai gashi ya yi mafarki har ya yi ta fama har ya zubar da maniyi ma gaba ɗaya ya jike shi a jikinsa. Yana iya faruwa, amma wannan zancen ku tambayi gauraye, ku tambayi tuzurai, ku tambayi samari masu zaman banza ba mata. Allah ya aurar da ku bayin Allah. Allah raba mu da zama haka, da matan da mazan gabaki ɗaya suna cikin kunci. Wani bawan Allah yake cewa duk wanda ya kuskura bai aure ba ya gama da kansa. In ka kuskura mutuwa ta ɗebe ka baka yi aure ba ka je lahira, to wato an ci rabanka da yawa, an gama da kai. Kai maza maza ka haɗa kuɗin aure da sadaki da sana'a mai ƙarfi, ka je ka yi aure ka raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ke ma ki daina dogon boko, a tafi gidan miji a je a yi aure, a samu daɗin rayuwa, a samu nutsuwa, a samu rayuwa da miji da kwanciyar hankali, da wanda zai yaye miki damuwa, da wanda zai faranta miki, da wanda zai ce bari, da wanda zai ce yi, da wanda zai nuna yana damuwa da ke, yana kaza yana kaza. Amma kika ta zama kina boko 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 har tsautsayi yasa kika zo kika faɗi kika mutu baki aure ba. Kai, an ci da rabanki da yawa ƙwarai da gaske. Allah ya baki miji a gidan aljanna, shi ma Allah ya bashi mata a gidan aljanna. So idan mutum ya yi mafarki yana azumi, ya yi mafarki ya jiƙe jikinsa da mani, fa inna la yafsudu sawmuhu ijma'an. Malamai duk duka sun yi ijma'i azuminsa bai lalace ba, kwata-kwata azuminsa bai lalace ba, saboda ai ba da ra'ayinsa ba ne, ba da yinsa ba ne ba. Yawa yawan mutane suna tambaya me hukuncin wanda ya mafarki yana azumin wata Ramadana ya fidda mani. Mafarki yayi, abun ba a hannunsa yake ba, a hannun Allah yake. Azuminsa yana nan daram daƙam, azuminsa yana nan daram daƙam, la yafsudu sawmuhu ijma'a. Matsala.